Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 8 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana murmushi ta ci gaba da shi Faruk da ya samu albarka. Ya miƙe sam yana kallon ta, ɓacin rai ƙarara fuskarsa ya ce, "Ai ke ba uwata ba ce da zan ɗauko gwangwanin madara na kawo miki, idan ma kyautar nake son yi ai uwata na nan da ranta, don haka ba ki isa na yi miki kyauta ba Hajiya. Wayanda suka ga za su yi sai su yi taimaki, aikin banza kawai aikin wofi, mutum ya tsufa bai san ya tsufa ba." Yana kaiwa nan ya fice ba tare da ya jira cewar ta ba. Sashen hajiyarsu ya nufa, yana shiga ciki rai ɓace ya fara magana. "Momi, kina gidan nan za ki bar ‘yarki ta fita raka wata banza can gidan saurayi." Hajiya ta miƙe da sauri tana cewa, "Wa kenan Kulsum?" Daga falo ta ce, "Zainab mana, da ɗazu ta raka Intisar gidan saurayinta suka da kaya niki-niki." Hajiya ta zabga salati tana tafa hannu ta ce, "Wallahi cewa ta min inna Ramatu ce za ta aike ta gidan ƙawarta." Bai ƙara sauraron mahaifiyar tasa ba ya dubi Kulsum cikin tsawa ya ce, "Ina Zainab ɗin?" A ɗan tsorace ta ce, "Tana can falon su Intisar." Can ina ta ce su je ai, maza je ki kira min ita. Ta ɗan marairaice fuska don ita mugun tsoronsa take yi ta ce, "Yaya ko na je ba zuwa za ta yi ba, ka sai dai ka je da kanka." Bai ƙara binta kanta bai sashen su Intisar ɗin rai ɓace yana kwaɗawa ƙanwata sa kira. Yana isowa wajen sai ya daina kiran nata don ya san za ta iya gudu idan ta ji muryar shi. Daga nan ya nisa ya hango Isan bakin famfo tana ɗauraye kofi ɗin da ta sha complex. Tana ganin sa kuwa ta ruga ciki a guje ta ce, "Momi, kin ga ga uncle nan zuwa." Intisar ta zaro ido ta ce, "Ya Aliyu?" Isan ta gyaɗa kanta, nan suka shige bedroom ɗin Momi a guje don tsiya ce kaɗai ke kawo Aliyu sashen su. Yana isa bakin famfon ya buɗe yana karewa falon kallo. Momi na zaune dama ita ma a falon. Ya kalli Isan ya ce, "Zo nan." Ta isa gare shi tana kallon shi ya ce, "Me kika gudo kike cewa? Kuma idan baki gaya min gaskiya ba zan zane ki yanzu a nan." Nan dai ta marairaice fuska za ta yi kuka ta ce, "Na ce ma Anti Zainab da antina kana zuwa, shine sai suka yi me?" Ya tambaye ta yana kallon ta, shine suka gudu suka shige ɗaki. Rankwashi ya kai mata har sau uku ya ce, "Ki sake gani na ki je ki sanar, sai na cire miki wannan ƙaton bakin naki wawuya kawai. Fice min a nan." Ta ruga da gudu ta faɗa cikin mominta ta tsira TV ido tun ɗazu. Tana kuka ta juya, ya juya zai bar wajen kenan don ya san ba fitowa za su yi ba ya ci karo da hajiyarsu. Ita ma ta ƙaraso wajen a fusace. Alin ya ce, "Me kuma kika zo yi nan Hajiya?" Bata bi ta kansa ba ta dinga kwaɗa ma Zainab kira tana cewa, "Wallahi ki fito daga gidan nan kar na ci ubanki, munafukar yarinya." Ganin momin Intisar ɗin a zaune a falo ne ya sa ta ja ta tsaya. Ali ya yi ɗan tsaki ya yi gaba abin shi don baya son uwarsa tana masifa ko neman magana a gidan. Ita kuma aikinta kenan. "Zainabu, ki gaya min dalilin da ya sa ‘yata bin watsatsiyar ‘yarki gidan saurayi don a ɓata ta." Hajiya ta faɗi fuskar ta a tamke ko kallo bata ishi momi ba da ke ta aikin kallonta tana rungume da ‘yarta. Hakan ya ƙara hasala Hajiya don tana matuƙar baƙin cikin share su da momin ke yi a gidan. Kenan ma mahaukata kawai ta maida su don dai don ba ta tankawa. Cikin ɗaga murya Hajiya ta ce, "Wai ba da ke nake ba ne ko kuma kurma ce ke?" Nan ma dai momi ko kallon ta ba ta yi ba. Haba man, Hajiya ta dinga gaya mata maganganu marasa daɗi masu ƙuntata zuciya duk don momi ta kula ta, amma ba ta ci nasara ba don momi murmushi ma kawai take yi. Hayaniyar Hajiyan ne ya fargar da Umma ta ƙaraso sashen da saurinta tana cewa, "Lafiya Hajiya, me ya faru? Rashin kunya ta miki komi? Ina fa yawon iskancin da ‘yarta take zuwa shine za su koya Zainab ɗita tun daga shi yau Har shiya ta yi suka je gidan saurayin 'yar tata. Umma ta zuba salati tana jujjuya kai ta ce, wallahi Kulsum ta zo ta same ni. Wai Zainab ta bi Intisar gidan saurayi ya cika su da kaya duk na ta san ma shirmanta ne shi yasa ban tanka mata ba. Hajiya ta ce Allah ya isa tsakanina da su. Umma ta ce to yanzu ina shegiyar Zainab ɗin take? Bata jira amsa ba ta afska falon su Intisar ɗin ta tsaya gaban Momi. Tana cewa ki fito mana da 'yarmu kafin mu yi miki abin da za mu yi miki. Tana magana ne tana nuna Momi da ɗan yatsa. Momi ta yi murmushi mai sauti ta kama hannun Ihsan suka shige bedroom ta kulle ƙofar. Galala Umma ta bi ta da kallo, Hajiya ma ta shiga falon ta ce idan ba tsoro ba don uban mutum me yasa bai tsaya ba? Nan suka dinga zazzaga mata rashin mutunci kwando-kwando suna zage-zage. Gori kam ta sha shi kala-kala. Abin da ya fi ɓata musu rai bai wuce yadda ta bar su su kaɗai ba suna ta kansu. Domin idan ta kula su daɗi suke ji a nan tunanin tsoronsu ne. Ido Aliyu ya zuba musu yana kallon su ya yi murmushin da za a iya kiransa da na mugunta. Sannan ya haɗe rai yana kallon Zainab ɗin ya ce, ina kuka je jiya? Ta yi rufe hannu hawaye na sintiri a fuskar ta ta ce, ka yi haƙuri. Wani irin tsawa ya daka mata ya ce kina wasa da ni ko? Cikin kuka ta ce a ayaya. Ya ce ya yi kyau, gaya min inda kuka je jiya. Ta juya tana kallon Intisar da ke kuka sannan ta kalli abban nasu. Da ya Aliyu ta ce gidan su Faruk muka je gaida mahaifiyar shi. Abba ya ce waye Faruk ɗin? Saurayin Intisar ne ta faɗi kanta a sunkuye. Cike da mamaki Abba ya tsaya kallon sa Aliyu ya ce amma ina kika ce min za ku jiya? Ta ce a ina. Wani irin tsawa ya daka mata ya ce rufe min baki kar na taka ki. Ya yi hakan ne don baya son Abba ya san da izinin inna suka je, kawai so yake lallasa su barin Intisar. Zainab na ganin hakan ta san yau kan sun banu. Nan Ali ya dinga tsarawa Abba yadda suka yi da su jiyan, irin ƙaryar da suka yi mishi. Zainab ta san inna ce kaɗai gatansu yanzu don Abba ya yi fushi matuƙa. Da dabara ta shiga yi masu Kulsum text da wayan da ke hannunta kan cewa ta kira musu inna suna falon Abba za a yi musu doka, duk a ruɗe take. Ganin yadda Aliyu ke ta yi wa Abba tsari yana daɗa ɓata masa rai. Ba jima ba Kulsum ta maido mata reply ta buɗe da sauri. Hannunta na karkarwa ta ce no, abin da ta gani kenan. Wato ba za ta turo inna ba, ta ƙara sautin kukanta tana kallon Intisar da take fe kanta ita ma. Tun ba yau ba ta san Kulsum muguwa ce, to wa za ta ƙara yi ma text yanzu don Kulsum ce kaɗai hope ɗinsu, ita ma ta ce no. Yaya Haisam ta tuna don haka da hanzari ta shiga yi masa text duk da baya gidan ya taimaka ya kira musu inna ta zo. Kafin ta yi sending Ali ya ganta ya fuske wayar da sauri yana cewa me yake tunanin kike yi? Abba ya karɓa wayan ya ajiye gefensu yana kallon su. Haisam ya yi dariya sosai da ya ga text ɗin don saboda tsabagen masifa Aliyu ya yi sending ma bai sani ba. Akam yana kiran inna ya gaya mata ta taho da gudunta tana salati. Tun daga bakin ƙofa ta dinga kwaɗawa Abba kira hakan nan ba ƙaramin ɓata ran Aliyu ya yi ba don ya yi niyyar ya yi musu laga-laga ne sai ya ji kamar ya hankaɗa ta ta koma. Nan ta sake musu kuka tana cewa yanzu Bukar dan na tura yaran nan su gaida uwar yaron nan mai kirki shine na laifi. Abba ya girgiza kai ya ce dama ke kika ce su je? Ta goge hawayen da ke idonta ta ce eh mana, ba su gaya min ke kika ce su je ba ne. Ya kalle su ya ce ku tashi ku tafi. Ya yi haka ne don baya son uwar tashi ta ɗaga mashi hankali. Aliyu kuwa ya ɗan bugi ƙafarsa a ƙasa ya ce shit. Inna ta dubi Hajiya da Umma da ke zaune a falon kamar su haɗiye zuciya don takaici ta ce to munafukai ai sai a tashi a bashi waje kuma ko. Ta yi tsaki ta wuce tana surutanta don ana ta tunanin su suka gaya mishi duk da su suka gaya mishi ɗin. Suna fita Abba ya girgiza kai cikin damuwa ya ce ni ban san me ke damun inna ba, tana tsufa ne hankalinta na komawa na yara.
Hajiya ta miƙe ta taɓa baki haɗe da cewa kawai da ta kare matarka ne, amma ka dai yi bincike da kyau. Tana kaiwa nan ta fice, Umma ma ta bi ta a baya tana cewa mu dai Allah ya rufa ma 'ya'yanmu asiri, kar a sa su a hanyar da bai dace ba, don wannan lamarin akwai abin dubawa a ciki. Momi da bata ce komai ba amma ta san da ita suke. Ta miƙe ita ma ta bar falon. Abba ya kira ta ta dawo. Aliyu ma ya tashi ya bar musu falon cike da haushin inna. Kowa ya je ya gaya mata oho. Suna tsakar gida a tsaye ita da Zainab suna ta dariyar abin da ya faru jiya da safe. Hajiya da Umma sun je barka. Inna tana can sashen ta, su biyun kaɗai ne a tsakar gidan. Shirin da Intisar ta yi ne fuskar ta ya bayyana alamar tsoro ya sa Zainab ta dakata daga surutun da take yi ta ce, "Me ya faru?" Tana waige-waige da sauri Intisar ta fusgo ta da gudu suka je bayan wani fulawa suka ɓuya. Zainab na mai da numfashi a tsorace ta ce, "Wai menene?" Ita ɗin ma numfashin take mayarwa ta ce, "Yaya Aliyu." Zainab ta ce, "A ina kika gan shi?" Sai ta ganin Aliyu ya dauso inda suke. Cikin kasaita yake tafiyar nasa, yana sanye da t-shirt ɗinsa fara da tirikwata shi ma fari tas. Intisar ta bi shi da kallo da idanuwanta kamar za su yi magana. Farar kujerar roba ya ɗauka ya ajiye a kusa da inda suke ya zauna. Ba su da wata fargaba don su tabbatar idan ba kusa da fulawan ya zo ya tsaya ba, ba zai gansa ba. Ciro wayarsa daga aljihu ya Aliyu yana dubawa suka ga yayi murmushi mai kyau har sai da dimple ɗinsa ya nuna. Ya limshe manyan idanuwansa ya sake buɗe su. Ko me ya gani oho. Ashe dai ya Ali yana murmushi. Tambayar da Intisar taimakanta kenan. A zuciyarta nan dai ta tsaya ta kare masa kallo sosai dan ita kullum kallon tsoro take mishi a gidan. A zuciyarta ta shi, ashe dai yana da kyau haka. Ta tsira wa sajen nasa da ya kwanta lif-lif a fuskar shi ido. Daga sama zuwa ƙasa ta dinga kallon shi ko ƙifta idanu ba ta yi. Ashe dai shi kyakkyawa ne. Amma duk da haka Faruk ɗinta ya fi shi kyau ta sani. Zainab ta zungure ta ta ce, "Wannan kallon fa." A tsorace Intisar ta ce, "Da Allah dubi yadda kika bani tsoro." Zainab ta ce, "To ina ga kina neman cinye min yaya da ido." Intisar ta taɓa baki ta ce, "Ni kallon mamaki nake yi mishi. Wai to ya ma aka yi kika san yana zuwa?" Zainab ta tambaya tana kallon ta. Ƙamshin turarensa Intisar ta bata amsa ba tare da ta kalle ta ba. Takun da suka ji ya sa suka ƙara laɓewa sosai. Momi ce ta zo ta wuce bai ce mata komai ba, ita ma bata ce masa ba ta wuce. Da alama sashen inna za ta. Sai da ta wuce shi sannan ya bi ta da kallo har ta kure mishi. Ya yi murmushin da Intisar ta gaza gane na menene sannan ya ci gaba da danna wayar shi. Zainab ta ce, "Yau mun shiga uku, haka za mu ta tsayawa, ni kam na gaji wallahi." Intisar bata tanka mata ba ta ɗan ƙarasa ta kallon Aliyu. Ta ga ƙara hakikancewa yake akan kujerar. Isan ce ta zo wucewa tana kuka, ƙila ta tashi bata ga mominta ba. Da yayarta dan bacci take za ta wuce shi ya fusgo ta ya ce, "Zo nan, waye ɗauke ki?" Bata ce komai ba sai kallonsa da take ya ɗaura ta akan kafaɗarsa yana cewa, "Idan kika sake kuka zan miki allura." Ba shiri ta shiru ya ɗago wayarsa yana nuna mata. Ko hoton me oho, su da yaka suka dinga leƙen su dar ƙarshe suka ga ya sauke ta ya mata magana a hankali. Ta ruga sashen sa da gudu ba jima ba ta da riƙe da chocolate suka ji ya ce mata, "Maza jiki, Momi tana wajen inna ki same ta." Da gudu kuwa ta yi sashen innar idan ba don Intisar ta dinga riƙe Zainab ba da tuni ta miƙe ta bar wajen. Ita kan tsoron abin da zai yi musu ne ya sa ta dinga riƙe Zainab kar ta tona musu asiri. Sai da suka yi kusan awa 2 a durƙushe a wajen sannan Aliyu ya miƙewarsa ya nufi masallaci.
To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.